Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Silar Maraici kashi na 4. Ɗaukar abincin yayi ya fito waje zuwa ɗakinsa. Fariha da Madiha na zaune a ɗan tsukokin harabar ɓangaren nasu suna wasan ‘yar tarafke. Yaya, ka ga mari? Madiha ta tambaye shi tana kanna ido. Biran gaban jikin aljihunsa ya ciro ya buga akan Madiha. Fariha ta kyalkyale da dariya. Yarinyar nan ta mato a kanka yaya. Allah kuwa. Ya taɓe baki haɗi da rankwashinta ita ma da ƙasan biran. Babu ruwanta baiwar Allah. Musa kafin ne ku tufo da wani a cikinku. Kyalkyalewa da dariya suka yi, shi ma ya murmusa kawai ya shige cikin ɗakinsa. Ya buɗe kwanon abincinsa, taliya ce 'yar Hausa da wake, ta sha manja da ke ƙamshin albasa da yajin tafarnuwa a gefe. Ya ɗebo ruwa a kofi ya ajiye, ya yi basmala, yana ci yana kurɓar ruwan har ya karasa cinyewa ya hamdala haɗi da gyatsewa. Yana karasawa ya kalli agogon da ke wayarsa mai totilan 3 saura kwata. Don haka ya miƙe da sauri ya fice zuwa wajen rijiya ya janyo ruwa ya kira Fariha ta ɗauko masa kwandon soso da sabulu. Banɗaki ya shige bayan ya yi addu'a. Wannan kenan. LTO Avenue. Tashinta kenan daga bacci bayan ta koma a lokacin da ta yi salar asubahi. Da salati ta miƙe tana murza idanunta da ke mata zugi. Ta miƙe da ƙyar tana mai faɗin, Ya Rahmanu, mun tashi da ƙarfin ikonka. Alhamdulillahi. Ta janyo 'yar sandarta tana mai dogara ta. A haka ta ƙara sabon ɗaki ta ajiye 'yar sandar tata a gefe. Ta cika kwanon wankan nata da ruwa mai ɗumi. Kafin ta shiga ta buɗe ilahirin duka jikinta. Bayan ta kammala ta ɗaura alwala bayan ta yi tsarki. Wannan al'adar ta ce ta zama cikin alwala a koda yaushe. Bayan ta fito daga ban ɗakin ta sauya kayanta ta zuba sauran kuma a cikin kwandon kayan wankinta. Ta shafa mai haɗi da zizar kwalli. Ta bi jikinta lungu da saƙo ta feshe da turare kasancewarta ma'abociyar kamshi. Hijabi ta zira hannunta da tarbi. Ta shiga dogara 'yar sandarta har ta ƙarasa fita daga ɗakin zuwa babban falon gidan. A daidai korido ɗin da zai sada ta da ɗakinta, ta za ta tsaya jin kamar ana 'yar hayaniya. Muryar Hajiya Hindu ce. Zamanta kike ko zamana? Eh? Tambayar ki nake. Mai aikin ta tsuguna har ƙasa tana jujjuya kai. Idanuwanta sun kawo ruwa. Don Allah ki yi haƙuri Hajiya. Wallahi gani na yi tana son shan kunun da ƙosan. Shi ya saka na ce idan na kammala nata sai na sai me? Sai ki dawo kan nawa umarnin ko? Ni ce matar gidan ko ita? Ke ce Hajiya. To wallahi daga rana irin ta yau, idan har kika sake fara yin abincinta, idan har kika sake fara yin abincinta kafin nawa, wallahi kin bar gidan nan kenan daga yau. Ta karasa faɗa haɗi da buga mata harara da jan tsaki, ta fice daga falon. Fu kamar tashin guguwa ta fito daga falon, saura kaɗan ta bangaje Hajiyan, ta zumburo baki gaba. Cikin murya irin ta takura ɗin nan, ƙarshen makura ta ce, Ina kwana? Ta yi gaba ba tare da ta jira amsar ta ba. Hajiya ta girgiza kai kawai, ta bi bayan Hindun da kallo. Kafin ta ƙarasa falon, mai aikin na zuba a ƙasa tana share hawayenta. Barko ka ji kata, tashi ki je kin ji? Duk na jiyo abin da kuke cewa. Na kuma gode da irin ƙaunar da kike nuna mini. Allah ya miki albarka, kin ji? Ta daga kanta kafin cikin share hawayen ta ce, Na ji, yauwa, kamar yadda ta umarce ki ɗin, ki dinga kammala duk ayyukan da ta saka ki, kin ji ko? To, insha Allahu, yauwa, Allah ya miki albarka, Allah ya shiga lamuranki, ya taimake ki, amin, tashi ki je. Amin Hajiya, na gode sosai. Miƙewa ta yi ta tafi, zuciyarta na ta kambama mata rashin daraja irin ta Hajiya Hindu. Mahaifiyar mijinki kike tozartawa haka? Babu ranar da za ta fito ta koma ga mahaliccinta. Hajiya Hindu bata muzanta mahaifiyar mijinta ba. Ko menene ribar hakan? Oho. Ta bawa kanta amsa kafin ta karasa shigewa cikin kicin ɗin. Ta shiga yanka plantain. Ko da mai aikin ta tafi, Hajiya Fadila ta sauke ajiyar zuciya kawai. Daidai lokacin da ɗan nata ya sauko daga matattakalar bene, yana hangota ya kwashe haƙoransa. Idanuwansa fes-fes akan mahaifiyar tasa. Ya karasa wajenta cikin kulawa da girmamawa. Hajiyarmu, barka da safiya. An tashi lafiya? Ya jikin naki? To, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai amfani. Yauwa da imanin Allah hajiyarmu. Allah ya yi muku albarka. Allah ya shiga lamuranku. Ya yi riƙo da hannayenku. Amin Hajiya. Kin dai ci abinci ko? Ban daɗe da fitowa ba ai, yanzu za a ƙarasa. Kuma yanzu bana jin yunwa. Wajen aiki za ka tafi? Da sauri ya juya ya zuba wa Hajiya Hindu idanun tambaya.
Da ke biye da shi tamkar za ta koma cikinsa. Yanzu za a ƙarasa? What nonsense! Me na ce miki akan kula da Hajiya? Hatta abincin da za ta ci sanin kanki ne don ita na ƙaro ma'aikata. Ya za ki kalle ni ki ce yanzu a ƙarasa? A wannan lokacin? Ya isa haka Hammadu, ya isa don Allah. Yanzu za a ƙarasa, don Allah ka daina hawa doron zuciya. Suna ƙoƙari wallahi. Hajiya Hindu ta yi ƙwafa tana kallon Hajiya Fadila. Har ta ƙarasa maganar, ta buga mata harara. Sam ta tsani yadda mijin nata yake tarairayar mahaifiyar tasa. Abin tsayawa yake ya tokare mata a wuya, ya hana ta sakat. Ta tsani ta wayi gari daga Hajiya na cikin farin ciki, musamman ma idan farin cikin mijin nata ne ya yi wa Hajiyan. A duniyan nan kam ta ƙi jinin ƙauna da shaƙuwar da ke tsakaninsu. Ɗan duba ki ga, idan sun kammala a kawo Hajiya please. Ya faɗa yana mai kallon agogon hannunsa. Hajiya Hindu ta yi kwafa tana juya idanu da ke bayansa ya juya. Sai Hajiya Fadila ce ke fuskantar ta. Shi yasa duk harara da zunɗe da gatsini ɗin da take yi baya gani. ‘Yar iska tsohuwa, Allah ya kashe ki mu huta da alaƙaƙai. Ta faɗa a cikin zuciyarta, tana mai sakin siririn tsaki a ƙasan makoshinta. Kicin ɗin ta shiga ranta a matuƙar ɓace. Ta dubi mai aikin da ke kaɗa ƙwai za ta soya. Ta wurga mata wata wulaƙantacciyar harara mai cike da tsantsar ƙiyayya. Sannan Hajiya, idan kika sake ce min sannu sai na mauje ki wallahi. Sannun ubanki munafuka annamimiya. Kuma wallahi daga yau idan kika sake katsalandan ɗin fara gama haɗa breakfast ɗinta sai ranki ya ɓaci. Za ki wuce ki tafi ko sai na haɗa kanki da tukunyar gabanki. Kan 'yar aikin a ƙasa ta girgiza kai. Ki yi haƙuri Hajiya, ba zan sake ba. Ki ma sake ɗin ki gani, ki ga yadda zan miki hukunci. Ta ja tsaki kafin ta wuce wajen warmers ɗin, tana mai bubbuɗe cikinsu. Plantain ma kawai ta soya sai dankali ‘yar iska. Ta kare shi tana mai sakin tsaki. ‘Yar aikin ta shiga falon kanta a ƙasa. Hajiyan na zaune da ɗan nata a gabanta, tamkar zai koma cikinta. Da ta yi motsi zai fara tambayar ta me ke damunta. Shin ko akwai abin da take so? Yauwa, ga abincin an kawo. Na zuba miki ko? Ɗan murmushi ta yi kafin ta ce da shi, Ba za ka makara a wajen aikin ba ne? Ya yi saurin girgiza kai tamkar wani ƙaramin yaro. Cikin kulawa da biyayya ya ce da ita, Ba zan makara ba. Idan kuwa da ni ne shugaban kowa, ina ƙoƙarin kamanta adalci da jagoranci na gari. Kusan ko da yaushe ni ke riga kowa zuwa. Ya ƙarasa magana yana zuzzuba mata komai akan wani tire. Allah ya yi muku albarka, amin. Allah ya ƙara muku ɗaukaka da kamanta yin adalci ga ma'aikatan naku. Amin amin. Bismillah, ko na ƙara? Ɗan murmushi kawai ta yi masa, ta yi bismillah, ta shiga cin ƙosan bayan ta haɗa da biredi. Sala ɗaya, gefe ɗaya kuma kuninta ne sai ƙamshin kayan ƙamshi yake. Sai da ya tabbatar ta kammala cin komai da ya zuba mata. Sannan ya ɗauko roba da handwash ya matsa mata ta wanke hannunta. Na gode, Allah ya yi maka albarka. Amin amin Hajiyata. Sai da ta karasa jin tarbin hannunta tukun, sannan ta ce da shi, Yau idan Allah ya yarda zan koma gida. Gida kuma? Hajiya, wani abin aka yi miki ne a nan gidan? Ya faɗa muryarsa na ƙunshe da damuwa. Ko ɗaya. Kawai dai adadin kwanakin da na ɗiba ne, na ga sun cika, har ma sun haura. Hajiya Bintu da ke laɓe tana jin su. Fuskarta ta yaye da farin ciki. Jin Hajiyar za ta bar gidan. Ta gama kwanakinta. Daman zamanta a kan ƙaya take. Tun da ta zo ba ta samun sukuni da daɗin rayuwa. Ta sake kasa kunne a laɓe tana sauraron su. Yadda mai gidan nata yake sake durƙushewa a gaban mahaifiyar tasa. Yana lallaɓa ta ne ya sake sosa ran Hajiya Bintu domin ta ƙi jinin ƙaunar da yake nuna mahaifiyar tasa. A ganinta ta zarce tunani, ta zarce shakuwa da so, ta wuce kima, ta wuce duk yadda za ta fasalta. Ta saka hannu a baki ta gyatsa, tana jijjiga kai cikin takaici. Muryar mai gidan nata na daɗa baƙanta mata duk waɗansu ƙofofin zuciyarta da na rassan jikinta. Hajiya, Hajiya, idan wani abin muka miki, Akan sani ko rashin sani, don Allah ki yi haƙuri. Kin ji Hajiya? Ki ci gaba da zama a nan. Wallahi baki ji daɗin da nake ji ba da zaman nan naki a nan. Hajiya Fadila ta murmushi kawai. Ba abin da kuka mun. Allah kuma ya ƙara wadatar arziki da kwanciyar hankula. Allah ya maka albarka, kai da sauran 'yan uwanka. Ya sake ɗaga ku, amin. Ai na raɗe a nan ɗin ɗan birni. Tunda muka dawo daga ƙasa mai tsarki fa nake a nan gidan. Ko jiya da sa'autana suka zo, na so bin su, kuma sai na ƙyale su dai kawai. Alhaji Hammadu ya fara da murmushinsa. Ahab, Hajiya kawai ki ce ɗan autanki kike so za ki koma gurinsa da shi da Rayyan ko? Ai ni daman na san tunda jiyan nan ya saka ki a gaba yana kuskus da zance, na san kala me ke yake so yayi, ki koma can. To ai shikenan, ya za mu yi? Abin da kika ce ai shi za a yi Hajiya. Amma dai ba yanzu za ki tafi ba ko? Ki bari na je ofis na dawo sai na kai ki da kaina gidan nasa ko kuwa? Tom shikenan, Allah ya kai mu. Allah kuma ya ba da sa'ar abin da za a fita nema. Amin hajjajinmu. Ke ma Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai amfani. Amin ya rabbi da imanin Allah. Eh, da imanin Allah. To ni zan fita, na bar ki lafiya. To ni zan fita, na bar ki lafiya. Durkusawa ya yi, ya yi mata sai an jima ya fita. Hajiya Bintu da ke laɓe ta bi bayansa don Hajiya Bintu da ke laɓe ta bi bayansa don yi masa rakiya. Ko da zai shiga mota ma, sai da ya jaddada mata da ta kula da Hajiya, da kuma faɗawa Hajiyan, da kuma dafawa Hajiyan abincin da take buƙatar ci. Wannan kalaman nasa ba ƙaramin sake bakanta mata rai yake yi ba, yana mugun sosa mata rai. Ta cije dai, bata sauya fuska ba, har direbansa ya ja mota suka tafi daga gidan. Cikin gidan ta koma tana mita. Wallahi ba zan dafa ba. Ga ma'aikata nan, sai ni zan dafa mata abincin saboda ita ce shafaffiya da mai ko? Ba zan ba wallahi. Ta buɗe ƙofar kicin ta shiga, ta tsaya tana kallon mai aikin da ke ɗaure kwanuka. Ke, na'am Hajiya. Je ki tambayi tsohuwar can me take so a dafa mata. Duka abin da ta ce miki tana so a dafa mata, amma kar ki kuskura ke min almubazzaranci da kayan abinci. Kar ki ɗauki kaza naman sa ɗin nan. Ki ɗauki ɗauri ɗaya na baƙar roba, kina ji ko? Eh Hajiya. Bakinta na rawa da gangar jikinta ta sake cewa, idan kuma ta ce tana so da kaza fa Hajiya, sai ki ce mata babu, namansa ne kawai. Idan ta ce ba ta ra'ayin shi, ki bar min nama na aikin kawai. To Hajiya. Ficewa ta daga kicin ɗin, mai aikin ta saka hannu a baki, tana jinjina kai cike da mamakin baƙin halin Hajiyar. Fita ta yi daga kicin ɗin, ta nufi falon da Hajiya Fadila take. Ko da ta shiga, sai da ta sake gaishe ta, tukun sannan ta tsugunna har ƙasa. Hajiya, me kike so a dafa miki na abincin rana? Duk abin da aka dafa kin ji ko? To Hajiya, ba wani ɗan abin da kike so na daban? Sai dai ko da ɗan roman kaza haka. Ga gauta na can sai na haɗa. Mai aikin ta cije ƙasan leɓenta, tana auna ƙaryar da za ta yi wa. Tana auna ƙaryar da za ta yi, can dai ta ce, babu kaza sai dai naman sa, amma sai a aika a siyo kazar. A'a, bashi. Ba sai an kar kuɗi ba, duka abin da kika dafa ya yi. Allah ya amfana, amin. Amin Hajiya. Tashi ta yi ta tafi. Tana mai mamakin Hajiya Bintu da ta tsani matar nan. Babu ruwanta, ba sawa ba hanawa. Amma haka kawai saboda uwar mijinta ce, ta tsane ta. Ta koma kicin ta ɗaga firiza ɗin kaji. Sun kusa 30 har sun daskare saboda tsabar yadda suka dankare. Ta jajjanye. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 4, sai mu ƙara haɗuwa da ku a kashi na 5 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Ni ne naku Yakubu Muhammad BMY. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba.
Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592,